اللهم صل على محمد المصطفى وعلى علي المرتضى وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى والحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء وعلي بن حسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي تقي وعلي بن محمد النقي والحسن بن علي العسكر والحجة القائم المهدي إمام المهدي صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم وال من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره وخذل من خذله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, duba da yanayin mun ga ana ziyarar maƙabarta haka kuma an ziyarci shuhada. To da farko dai za mu so, ko in ce masu kallon mu za su so su ji maƙasudin ita wannan ziyarar kanta.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato kamar yadda ɗan uwa ka so ka ji maƙasudin ita wannan ziyara ɗin, ziyara ce wadda mukan zaɓan lokuta mabambanta daban-daban don ziyartar ƴan uwanmu waɗanda suka yi shahada a wannan tafarki na gwagwarmayar tabbatan addinin Allah, ƙarƙashin jagoranmu Maulanmu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Mun ziyarci ƴan uwanmu shahidai ne a irin wannan lokaci na munasabar bukukuwan babbar sallah, wadda a kowane lokaci daman dai shuhada'u suna rayukanmu cikin addu'o'inmu da sallolinmu da muke yi haka. To mun ga cancantar mu zo mu ziyarce su, mu jaddada addu'o'inmu a gare su, duba da irin wannan lokaci ne da al'umma take cikin farin cikin nuna bukukuwan sallah da ake yi, musamman sallah babba kenan da mu Hausawa muke kiranta da shi especially. To shi ma mun ziyarci 'yan uwanmu domin ƙara jaddada musu matsayinmu da alƙawarinmu cewar muna nan kuma muna nan akan tafarkin da suka yi shahada har ya zuwa ƙarshen rayuwarmu. Mu ma Allah ta'ala ya azurta mu da irin arzikin da ya yi musu. Wannan kusan shine maƙasudin ita wannan ziyara.
Na'am, to da farko na ga an zo kabarin wani shahidi shi guda ɗaya, ta nan kuka fara. Shi shahidin haka akwai wani alaƙa tsakaninku da shi haka?
Eh, lallai akwai alaƙa ta abin da ya shafi ba da gudunmawa na wani janibi na ita harka ɗin. Da yake ita harka ta ƙunshi ɓangarori daban-daban wanda kowane al'umma sukan duba wanne janibi ne ya fi cancanta su ba da gudunmawarsu. To mu wannan shahidi da muka fara ziyara ta kan shi shine Shahid Jafar. To Shahid Jafar yana ɗaya daga cikin waɗanda muke aiki na ba ma ita wannan al'umma gudunmawa na abin da ya shafi zirga-zirgar ababen hawa wanda ake kiransu da traffic, traffic warder kenan, wanda suke ƙarƙashin ita wannan harka islamiyya. To ya kuma yi shahada a daidai lokacin da za mu ce 11 ga Muharram, hijira tana 1438, kimanin shekaru 5 ko 6 kenan ko da suka gabace mu. To wannan ya sa da muka zo ƙara jaddada alƙawarinmu ga su shuhada ɗin, mun fara ta kan makwancinsa ne kuma sannan mun gudanar da dukkanin addu'o'inmu ga sauran shuhada'u baki ɗaya. Wannan kusan shine abin da ya sa ka gan mu mun yi sansani a daidai kabarin shi wannan ɗan uwa Shahid Jafar.
A wace waƙi'a kenan ya shahada?
Waƙi'an Ashura ne wadda aka yi ta, an taso ta daga nan cikin gari, wadda aka samu waƙi'a ɗin a daidai Abbatuwa. Ita ce waƙi'an da ya yi shahada kenan.
Abbatuwa ta Kano kenan.
Eh, Abbatuwa ta nan Kano ba.
Insha Allah, shi dangane da shi rayuwan shi Jafar, me za ka ce dangane da ɓangaren ayyukansa? Wani gudunmawa yake bayarwa, sannan wani irin ƙoƙari yake haka sadaukarwansa?
To alhamdulillah, a duk sanda ka ga an ce maka ga wani bawa daga cikin bayin Allah ya rabauta da samun babban matsayi musamman irin na shahada. To idan ka ɗauki kususiyan aikinsa za ka ga cewar lallai akwai wani aiki da yake ɓanta da shi wanda Allah ta'ala yakan ba da misalsalu da irinsu ɗin. Lallai abin da ya shafi aikinmu da yake mun ɗan ɗau lokaci mai tsawo muna gudanar da ayyuka tare da shi Shahid Jafar, wanda za ka samu na farko dai shine akwai kiyaye lokaci. A duk lokacin da za a ce akwai wata munasaba da za ta haɗa za a fita kuma za a ba da gudunmawa na wani abin da ya shafi wannan aiki ɗin, gaskiyar magana shine Jafar yana ɗaya daga cikin waɗanda za su fara halarta wannan wurin. Ko da ku kiran wani zama ne na abin da ya shafi ci gaban shi aiki ɗin, za ka samu Shahid Jafar yana ɗaya daga cikin waɗanda suke halarta daga farko farkonsa. Sannan tsayuwa akan aiki, in ka zo ka samu Shahid Jafar akan aiki, za ka iya cewa kurma ne, kamar baya ji ne baya gani.
Sakamakon abin da yake shi kaɗai yake fuskanta. Kai ka ce in wani abu zai zo ta kusa da shi, ba zai iya lura da me yake zuwa ta kusa da shi ba. Dan ba za ni manta ba lokacin da aka samu waƙi'an tattaki wanda muka samu wasu shahidai wanda muke tashi daga nan Kano kenan. Muka samu shahidai guda uku a garin Gwarmai wanda ake wannan tafiya wadda wata mota ta kuɓuce mana. Za ka samu gaskiyar magana idan ana aiki Jafar, tunda ba mu da irin kayan aikin da za su iya isar da sadarwa daga inda yake. Za ka samu aƙalla tsawon mita 50 tsakaninsa da 'yan uwa. Shi ne yakan zama mana wani babban alami a kan hanyar. Kafin ka hango 'yan uwa za ka samu Jafar yana riƙe da tutansa a tsawon wannan lokacin, wanda sai a zo zangon tsayawa amma ba tare da shi shahid ma ya san cewar an zo zangon da za a tsaya a yi sallah ko a ci abinci ba. Za ka iya samu sai an hau abin hawa akan je a tarar da shi Shahid Jafar saboda sallamawansa da aiki. Gaskiyar magana abin da ya shafi aiki dai kan za mu ce ya yi abin da mu har yanzu ba mu samu wanda zai cika mana gurbinsa ba. Za mu iya ƙara addu'a da cewar Allah ta'ala ya girmama matsayinsu, ya ƙara haskaka ƙaburrukansu.
Insha Allah, me za ka ce ga waɗanda suka sheƙar da jinin wannan bawan Allah?
To, wanda suka sheƙar da jini koyaushe muna ji daga bakin jagoran Hafizahullah yana ƙara jaddada musu cewar wannan jina ne da suke sheƙarwa lalle wani nauyi ne wanda yake wuyansu. Domin mun ji daga malamanmu wanda suke kawo mana abin da ya shafi haddi na zub da jini, wanda za ka iya cewar in ba su kansu wannan wanda suke wakilan wannan jini ba, ma'ana kamar mu ce masu haƙƙi, ma'ana 'yan uwa makusanta na jini ɗin kenan. In ba har su suka nuna cewar sun furta yafiya na jini ga shi wannan wanda ya sheƙar da jinin ɗan uwan nasu ba, to wannan jini zai ta bibiyar su ne har zuwa ranar da za mu tashi, ranar tsayuwa ta rana ta hisabi a gaban Ubangiji Ta'ala, shi ne zai yi wannan hukunci ɗin. Lallai abu ne mai girman gaske, kuma mu kanmu kullum ba mu gushe ba muna ƙara jaddada tsinuwarmu a gare su masu zub da jinin al'umma ba tare da haƙƙi ba. Domin in ka kalla abin da aka zub da jinin Shahid Jafar, abu ne wanda za mu ce taimako ne wanda yake ba wa ita wannan al'umma ɗin. Ba wai abin da ya shafi mu ga 'yan harka kaɗai ba, hatta dukkanin al'umma. Domin za ka ga cewar akwai ma wasu lokutan da akan warewa na zuwa a yi aiki wanda yake kawai balantiya ne na ita wannan al'umma ɗin. Za ka samu kamar jami'an da suke gudanar da irin wannan ayyukan suna da wani lokaci da za ka je ka tarar ba su wurin, ko dai sun tafi su yi sallah ko sun tafi su huta. Ya dai danganci da irin wannan abu. Za ka ga cewa to akwai lokutan da mu akan ɗauka na zuwa a taimaka ma ita wannan al'umma ɗin. To kaga kenan za mu ce ita asarar da aka yi mana ba wai ta iya makusantan shi ba ne, banda mu har da su al'umma da muke rayuwa tare da su. Muna ƙara jaddada tsinuwarmu ga su waɗannan wanda suka sheƙar da jinin 'yan uwanmu, kuma wanda muna ƙara jaddadawa hukunci sai kuma a gaban Allah Ta'ala. Wannan shine matsayarmu a kansu. Allah Ta'ala ya gaggauta ɗaukan mana fansa na zaluncin da suka yi a kan 'yan uwanmu.
Assalamu alaikum. Malama, duba da wannan ziyara da muka kun kawo wa ɗaya daga cikin waɗanda kuka kasance kuna aiki tare, wato Shahid Jafar Ali. To za mu so tun dai abokin aikin ku ne haka kuna aiki tare, za mu so mu ji wani abu dangane da shi. Me za ki ce dangane da rashin sa da aka yi a cikin wannan aikin naku?
To, abin da zan iya cewa daga ciki ɗan ƙalilan nan zai iya faɗa wanda na sani. To, insha Allahu shi Shahid Jafar ya kasance ne gaskiya mai ƙoƙari ne, mai hazaƙa, kuma a lokacin da shek lokacin da ake zuwa masallaci haka, in zai tafi masallaci haka yana diresin ne, gaskiya ɗan kwalliya ne, kuma akwai haƙuri ko a cikin maburazu haka mai ƙoƙari ne, babu ruwan shi a cikin irin kwaramniya haka ta irin sauran mutane haka. A gaskiya shi mutum ne mai hankali insha Allahu. Kuma akwai diresin dan in aka tafi ma kamar ran Juma'a aka tafi masallaci haka aka tura shi duty irin haka, yana ɗan matsayin shi na ɗan traffic, yana dakewa ne a wurin inda aka ajiye shi nan daidai inda aka ajiye shi, daidai rawul ɗin aka ajiye shi nan wurin har a je a zo a yi sallah a masallaci, a je a dawo a iske shi nan dai wurin dai sai lokacin da aka ba shi umarnin da zai ba. A gaskiya Shahid Jafar gaskiya ya ba da gudummawa sosai 100% a cikin wannan gwagwarmaya ta.